Rahotanni sun ce akwai yiwuwar kafa wata sabuwar jam'iyya domin ƙalubalantar gwamnati mai ci. Dangane da wannan yunkuri, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da tsohon gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Alhaji Attahiru Bafarawa, da farko ya kake kallon wannan sabon yunkuri?
Gaskiya Allah, wannan yunkuri da ake ta yi, ni na ganin shirme ne gare ni, na ra'ayi, ban ce na kowa ba.
Saboda me?
Saboda kaga duk wanda ke PDP ko APC, duk 'yan jam'iyya guda ne. An yi PDP, mai yawanci duk wanda da ɗan APC kashi da cikin da yan PDP. So ba jam'iyya ko jiya jam'iyya ba a matsalar Najeriya. Mutanen Najeriya, 'yan siyasar Najeriya su matsalar Najeriya. Kaga abin da ke jawo in ka je zaɓe baka ci ba, shi kenan ka bar wata jam'iyya ka ta wani wuri. Saboda haka babu matsayi a tsaya guda a jam'iyya ɗaya, a'a, da duk ka je neman abin ka samu ba sai ka yi gaba. Ai ba za a yi demokuraɗiyya ta ci gaba. Shekarar na 25 muna demokuraɗiyya, kamata ya a ce an ci gaba kamar yadda ake, inda aka faɗi a gyara, inda aka daidai a ƙara mai da himma. Saboda haka mutane ba siyasa aka yi ba, kowa ɗauki ɗan siyasar Najeriya ma gan kasuwanci, ina zai je ya shiga ya samu kuɗi. Ni gare ni duk shirme ne kawai, ban ce ga kowa ba.
Wato ba don talaka ake ba.
Ai talaka sai dai Allah shi san mashi, kuma sai ya san mai, saboda ba dan talaka ake ba, kowa yana idan nashi ra'ayi. Sai in ka dibi maganar rayukan mutane da ke halaka a harewa ƙasa ma gaba ɗaya, maimakon a yi tunanin cewa ya za a yi wannan magani, in ma har akwai salon da mutum za shi, duk jam'iyyar da ya ga za a taimaka ma jama'a sai ya watsar da jam'iyya ya ɗauko ya zama ɗan Najeriya mai neman ceton ƙasa ta yi. Amma yau ana shirme, yau kana wannan fate, gobe kana wannan fate, ai ba zai a ci gaba siyasar Najeriya.
Ba ka ganin ita gwamnati kamar su waɗannan mutane suna ganin ta gaza ne yasa aka fara wannan yunkuri domin a kawo wadda za ta fita?
Ai duk wanda ganin wani an gaza, an gaza, an gaza, duk da ci an ka hito. Da ana tsayawa a abin da ya kamata, ba magana a canza jam'iyyoyi ba, da mu kawai da muke da yanzu. Ana canza mu fati suna, amma mutanen ai ba su ba ne aka yawa da sai mutanen da suka fara tun 1999 su ne ke ta yi har yanzu, ba wani canji. Saboda haka magana cewa abin nan ni na ra'ayi shi ne a tsaya a yi tunani ya za a taimaki demokuraɗiyya, demokuraɗiyya kuma za a taimaka ma demokuraɗiyya, taimaki jama'a, ƙasa ta rayu.
To kamar ta wace hanya kenan kai kake gani?
Su talakawa su kuma nan suka shigo, su tsaya su zaɓi mutane masu mutunci ga shugabanci, amma wuya gare shi. Dalili kuwa an riga an tsaya ta su, ba su da 'yancin kansu saboda suna nan abincin za su ci. Saboda haka a ba su kuɗi su zaɓi wanda suka so, wanda bai da kuɗi komai kirki ne, komai zai iya gyara, wala ba zaɓe ne. Talaka bai san ciwon kanshi ba, da san ciwon kanshi da mu samu kamar yadda muke ba yanzu.
To ina maslaha take?
An san Allah, ka san mu komai sai a ce a koma ga Allah, a koma ga Allah, amma Allah bai ce koma gare shi ba komai, ya ce ka ta tsayin taimake ka.
To ai ga alama shine ya kawo waɗannan suka fara tuntuɓa domin haɗa kansu.
Wa an ga duk waɗannan mutanen da haka ko haɗin kai sai ga ba wanda bai duk inda irin mu ne, daga tsohon gwamna sai tsohon gamunan, duk dai mu ne ke ta yawon yawo da hankulan mutane.
Amma kai dai kana ganin ba nan maslaha take ba.
Ba nan maslaha take ba. Wallahi akwai mutanen da ka iya gyaran ƙasar ga, amma ba su da kuɗi na su zo a tsaya su a zaɓe su, kuma an san su, kuma ana iya gane ke su.
Alhaji Attahiru Bafarawa, mun gode sosai.
Mama shi ma godiya nake.